Mai girma jagora, 'yan uwana 'yan majalisar tarayya, kuma magoya baya, abokan tafiya, inda muna barka da wannan lokaci. Mai girma jagora, mun zo maka barka da zagayowar shekarunka da kake da su a duniya na shekara 68. Muna fatan Allah ya ƙara maka wasu 68 ɗin nan gaba. Sannan kuma
Ya yi
Ko ma fiye.
Ya yi kenan.
Ko ma fiye. Allah, wannan tafiya tamu, Allah ya mata albarka, ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙara ba mu nasarori. Allah ya ƙara mana martaba, ya ƙara maka martaba. Burinmu na Allah ya baka shugabancin Najeriya, to Allah ya baka. Shine mai bayarwa, ba wani hujjar bayarwar sai ganin damarsa. Muna fatan Allah ya baka. In kuma ba alheri a shugabancin, Allah ya baka wani abu da ya faka wanda zai fi maka albarka da alheri a kai. Mai girma, muna kuma yin addu'a wannan tafiya tamu, Allah ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikinta. Kuma duk wani munafiki wanda baya ƙaunarka, Allah ya fidda shi ko ya tona asirinsa. Allah ya mana maganinsa. Duk wanda zai munafanci wannan abu da muka ja, muka ji, muka gani, muka ce amana, ya ci amana ko a wata siga ce, to Allah ya mana maganinsa. Allah ya tona asirinsa. Allah ya sa mu gan shi a rana. Mai girma, wannan zuwa muka yi maka murnan zagayowar shekarunka, ba in dogon magana ba. Muna fatan Allah mu ma ƙara mana shekarun su kusa naka. Ya rumini ya shekarun kuma su zama naka masu albarka. Abin da nake nufi din masu su zama kamar nasa masu albarka. Shekarunsu gaba ɗayansu masu albarka ne, kuma kullum ƙara albarka suke. Allah ya sa su ƙara albarka, su ƙara albarka. Kuma namu Allah ya ba mu albarka, kuma na bayan mu ma Allah ya raya mana su, ya sa su samu shekaru masu albarka. Allah ya ɗaukaka su kamar yadda ya ɗaukaka mu, kuma Allah ya sa a Kano da Najeriya su ƙara ɗaukaka, musamman Kano, Allah ya ƙara mata haske. Kai ne chief architect na New Kano, kai ne chief engineer na New Kano, kai ne oga driver na New Kano. Kuma muna fatan Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, Allah baka magada wajen abubuwan da kai da kuma kake yi da kuma kake da buri akan Kano. Duk mai hankali aka zauna da kai, ko baka bai tambaye ka ba, ko baka gaya masa ba, in ya ga da kake abubuwan ka, ya ji da kake abubuwan ka, ya san kana yin abu ne da kishi da ƙaunar al'umma da ƙaunar jama'a. Kuma ɗazun nan da safe na je, kamar yadda na ce maka jiya, zan je in yi interview a NTA tun 7 na safe. Na yi wani Good Morning Nigeria. Sannan immediately after akwai wasu mahasa talabishin da rediyo sun zo sun interview da ni. Ɗaya daga cikin abin da ke gaya musu, ana tambaya ta cewa 'yan majalisun mu na tarayya na wannan lokaci, da ni da sauran 'yan majalisu, muna ƙoƙari. Yau za a ji wani ya ce wani ya yi kaza, a ce wani ya yi kaza, me ya kawo haka? Na ce tarbiyya, tarbiyyar jagoranmu ne da ya mana, kuma kullum yana ajiye mu ya ce mana, ku taimaka al'umma, ku taimaka a talaka, ku yi tausayin na ƙasa. Wannan tafiya da muke a tafiya ce ta a taimaka marasa ƙarfi. Kuma mu mun san yanayin da was passion na shi, duk abin da ga mun yi kwaikwayo muke, duk abin da wani zai a cikin mu yayi kafin mu. Abin da ke ga musu kenan a wannan interview na, duk abin da kuka ga na yi, to shi ma yayi kafin mu. To muna bin wannan sawun kafarsa ne kuma da tarbiyyarsa, don ba gajiya da mana huɗu ba cewa ku taimaka al'umma, don su muke. Har kuma akwai da aka yi min wata tambaya ita ma wannan satin da ya wuce, da wani ɗan jarida da duk ya magana da shi, me yasa ka ce da ba za ka yi takara ba? Nace ba zan ba. Me yasa kai takarar? Nace Na farko ƙudurar Allah da rabo, na biyu umarni daga jagoranmu. Na ce da jagoran ma ya faɗa min yi ne ba na so. Ya ce to wace ka ce kana so? Mu da muke yi ai ba don kanmu muke ba, don buƙatar muke a duniya. Mu haɗa kai a taimaka na ƙasa, a taimaka talaka, a tabbatar da sun taso. Masifar da muke ciki a Najeriya, idan ba mu haɗa hannu da ƙafa ba, mun zo mun yi ba mu sai ta zama ba. To gashi ta zama yanzu, ta zama yanzu. Duk abin da ya hango Najeriya in aka yi wasa za ta zama, gashi ta zama yanzu. To don haka ya kamata ne mana wannan huɗuba ne bayan wannan muna da muke wa shi jagoranmu ne mana wannan huɗuba ne, saboda ya kamata na farko mu shiga taitayin mu, na biyu mu san wayo a hiya, na farko, na biyu mu san me muke ciki. Don na zauna da waɗansu daga cikinku a majalisa one on one da su a lokacin nake gaya musu cewa duk wanda ya aka sa ya rawa ko don wani dalili ya ci amana, kuma Allah ba zai bar shi ba, saboda da ba dan shi da ba ma nan duk ɗinmu ba wanda ya isa ya ce shi ya da ƙirji ya zo ya zama mun zama da ku. Shi ne ga dama, ko ba wanda ya ce ban kwabo in baka ba, ko gudunmawar ₦10 a ce ka ba. Haka ya zauna da jininsa da jikinsa da kwakwalwarsa, baya bacci baya hutawa, sai da ya zama ga duk mun zama daga mu har gwamnatin Kano. Da haka ya kamata mu sa wannan a zuciyarmu, mu kawo Allah kusa. In za mu yi abin da gaske mu yi, wallahi tallahi duk wanda ya yi haka ko kaka, wallahi ba zai ga da kyau ba kuma da daɗewa ba. Salamu alaikum.
Auzu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Your Excellency, Distinguished Senator, yan uwana yan majalisa, Assalamu alaikum. Allah taimake ka, mun zo wannan gida ne musamman wannan lokaci domin mu maka murna na zagayowar ranar haihuwa. Your Excellency, kamar yadda muka yi alkawari lokacin da muka ci zaɓe kamar a rantsar da mu, mun ce mun tabbatar za mu yi aiki tare, za mu haɗa kanmu gabaki ɗayanmu, kuma za mu yi abin da duk aka zo da shawara aka ce mu zauna ga yadda ake so mu yi. Wannan alkawari da muka yi, na tabbatar dukkan muna kan wannan alkawari. Kuma a mu 'yan majalisar tarayya, Your Excellency, muna zama lokaci-lokaci, muna kallon yadda abubuwan nan suke, kuma muna shawara tsakaninmu yadda tafiyar take tafiya. Insha Allahu, duk inda muka samu tuntuɓe, kamar yadda muka faɗa, za mu zo mu nemi shawara, mu nemi a ɗora mu akan tarbiyyar da muka fara, mu da ɗora akan wannan tarbiyyar. So Your Excellency, har yau muna nan muna biyayya, za mu ci gaba da biyayya. Muna yi fatan alkhairi. Allah ya taimaka, Allah ya saka muku da alkhairi, ƙoƙarin da aka yi a kanmu da kuma ƙoƙarin da aka yi wa jihar Kano. Saboda ni na san, misali kamar ni na san rigimar da na shiga. Your Excellency, dama ina da tarihinka sosai tun lokacin SDP, tunda iyayenmu sun yi SDP da ku, suna da abubuwa na tarihinku. Kuma ni takarar da na yi musamman a Dawakin Tofa, Tofa Rimin Gado, yadda na ga nake jin abin da ban ji ba ko mu ba mu ji ba a Dawakin Tofa, Tofa Rimin Gado, sai mu ji His Excellency ya ji duk abin da ke ciki, ku kula da kaza, za a yi kaza, ku kula da kaza. Wannan ya labai gaskiya ka birge na wannan lokaci. Wannan birgewar na ɗora ta har yau. Duk wanda muka zauna da shi ina gaya masa ni na san His Excellency wayar da ya rinƙa min a wannan lokacin, yadda ku kulla kaza, ku toshe kaza, sai na ji wasu duk 'yan majalisar nan ba wanda ba a ce kula da kaza, kula da kaza da kula da kaza. So wannan gaskiya jajircewa ce, kuma karamci irin naka tsaye. To gaskiya wannan damuwa da na ga ana nuna a kanmu, tunda ni sabon shiga abubuwan ne, musamman na siyasa irin waɗannan. To mun yi darasi kuma mun yi karatu, kuma za mu ci gaba da wannan karatu insha Allah. Kuma Your Excellency, mu 'yan majalisar tarayya, kamar da na ce, muna zama tare, muna shawarwari. Mun yi shawara akwai ayyukan da muke so mu bujiro da su musamman a wasu sassa wanda zai taimaka wa jihar Kano. So shine muke ƙoƙari da mu 'yan majalisar tarayya da gwamna za mu zo mu same ka, mu daɗa zama, mu daɗa shawartar junanmu akan way forward.
Akwai wasu abubuwa muhimmai da muke so mu diskanta, wanda sai ga ka, ga HE, ga kuma mu 'yan majalisa. Muna fatan za a yi mana wani alfarmar a ba mu lokaci yadda za mu zo mu zauna da Excellency. Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara. Wassalamu alaikum.